Nan tashar wato Freedom Radio, muryar jama'a, da kuma Dala FM. Haka zalika a shafukan na sada zumunta za ku yi sauraron mu kai tsaye a Freedom Radio Najeriya da kuma Dala FM Kano. Yanzu haka shirin kai tsaye tare da wato Dala FM Kano a daidai wannan lokaci, kuma za ku ji mu kai tsaye inda tunaka wanda muna tare da wato abokan aiki a daidai wannan lokaci, Muhammad Sani Uba da Abubakar Musa Labaran. Barkamu da shigowa.
Tijjani, barkanmu da wannan lokaci ta duka ta cikin shirin gasar cin kofin duniya da yanzu haka ake can ake fafatawa a wato ƙasashen Mexico, a Amurka da kuma Canada. Kuma ina ganin zuwa yanzu, Tijjani, an buga wasa a kowace ƙasa da take karɓar bakuncin ita wannan gasa.
Kasan jiya Amurka su ma sun gudanar da bikin buɗe salon gasa.
Kwarai da gaske.
Wasan da ya ɗauki hankali, sannan kuma aka dinga tsammanin cewa Amurka ba lallai ne su buga abin da ya kamata ba, kuma sai suka zo suka kunya.
To an ga dai yadda suka yi ƙwallo.
Sun yi ruwan ƙwallo a karo na farko da aka zuba ƙwallaye huɗu a wannan gasa.
To amma Bakar, ka san wannan wasa an buga shi ne a daidai lokacin da kusan kowa yana bacci, in ba irin mu 'yan kurilla.
To ai dama ka san yadda aka faro gasar, ana magana dama wasanni ne wanda duka mu irin nahiyar mu ta nan sai dai mu dinga jin labari ko kuma 'yan dagiya su
Sai dai irin mu da za mu sadaukar da kai.
Akwai tazarar lokaci sosai tsakanin Amurka da kuma kudancin
Jiya ƙarfe 8 na dare aka sa wasan nan, amma kana gani 'yan wasa har kakkara fuska suke saboda rana.
Wannan shi ake cewa Allah ɗaya gari banban. Ƙarfe 8 na dare amma kuma ga rana. A daidai lokacin da mu a nan wajen ƙarfe 2 dare ne.
Kwarai da gaske.
Muhammadu, kusan a iya cewa jiya Amurka ta yi bazata inda ta kama Paraguay ta lallasa ta da ci 4-1 a wasan da aka fafata. Kuma kasan wasa ne wanda ake ganin cewa Amurka kan ba za ta taɓa kaba da suke ba, duba da ita kanta Paraguay din tana da kusan wato tarihi harkar ƙwallon ƙafa, amma kuma jiya sai gashi Amurka ta ba da mamaki a cikin wannan ƙwallon ƙafa. Abin ya ka kalli wannan salon wasan na Amurka?
To gaskiya na yi mamaki ƙwarai da gaske, kusan da nake kallon wasan ma na yi mamakin yadda Amurkan ta taka leda ƙwarai da gaske, kuma akan ƙasa kamar Paraguay. Kaga ƙasa ce da take da tarihi a ƙwallon ƙafa kuma tana da 'yan wasa a nahiyar can Latin, amma a can gurin ɓangaren Amurka. Amma kaga Amurka da ake rainawa, ko jiya akwai wanda muna magana yake cewa Amurka ka san ba wani abu taɓa ga abin a zo a gani za ta yi ba, sai ga shi wasan farko ta ba da mamaki, ta zira kwallaye guda kaga har guda huɗu da guda ɗaya a kan ƙasar Paraguay. Gaskiya ina ganin kasancewar tana cikin masu masaukin baki ko masu karɓar bakuncin ita wannan gasa, wataƙila ya sa ta yi shirin da ba a tsammata ba, kuma ta yi wato wataƙila shiri na sunkuru a ɓoye ta yi, sai yanzu a aikace aka fara ganin sa a aikace.
Na'am. To Abubakar, ya kake ganin duba da ake cewa Mauricio Pochettino shine mai horar da Amurka, kuma ga su da zakakuran 'yan wasa wanda suke bugawa a ƙasar Faransa, ƙasar Jamus da ƙasar Ingila, ko 'yan wasan su best ɗin Southampton a cikin wasa? Amma hakan bai ba da mamaki duba da zakakurai ne
kan da ka san shi Amurka ita ma Pochettino zaka kalle yadda yake salansa, sannan kuma da irin 'yan wasan da yake so, yana son 'yan wasa ne wanda za a ringa gudu kai da kawowa. To amma a 'yan wasan Paraguay, in ka kalli yadda suka buga ƙwallon su ta jiya, an fi ƙarfin su gaskiya. America ta ba da mamaki saboda yadda ma suka dinga guje-guje a filin, za ga America ita ce ta yi dominating din filin gaba da magana ba da fasin fasin da kuma kai ƙwallo gaban raga, duka America ta mamaye wannan abubuwa.
ɗaya,
Mauricio Pochettino ba yanda zai yi a wannan karan saboda irin 'yan wasan da yake da su waɗanda yake buƙata, wanda muka saba ganin sa a PSG, a Chelsea, a ƙungiyoyin da ya jagoranta, ba irin su ba ne wa'annan. Dole yana buƙatar yawa, yana akwai 'yan banci da yawa, sannan kuma akwai buƙatar ƙarin 'yan wasa. Amma ni duk da haka har yanzu bana ganin America a matsayin wanda za ta taka rawar gani a wannan gasa.
Me yasa ne?
Saboda ai Paraguay ta kama. Yanzu a cikin rukunin nasu akwai ƙasashe irin su Qatar da su Switzerland.
Switzerland.
To kaga in suka buga da Switzerland, Qatar ma ba za ka ce mata za ta iya yin wani abu mai kwari a gasar ba, amma Switzerland suna da 'yan bal ɗin da za su iya buga wani abu mai kyau a gasar. To wataƙila za mu ce America idan ta buga da Switzerland ta yi nasara ko kuma ta ci Qatar ɗin a tare, to sai mu tunanin to America wataƙila za ta yi wannan. Kuma yana daga cikin abubuwa na mamaki da ake gani a irin wannan gasa ta gasar cin kofin duniya, wanda baka yi tsammani ba, sai ka ga ya hauro ya zo ya yi abin da
ba da mamaki. To Muhammadu, kusan a iya cewa idan mun tafi wasan rukuni na wato ba kenan, yau akwai Qatar, akwai Switzerland.
Amma Tijjani, kan mitu ya manta da albasa. Ka san ajiyan Ita ƙasar Canada, ɗaya daga cikin masu karɓar bakunci ita wannan gasa, ta fafata da Bosnia and Herzegovina.
Herzegovina.
Kuma mun ga yadda wasan ya kasance, an kai ruwa rana kusan a karon farko a waɗanda suke karɓar bakuncin gasa. Yayin da muke magana Amurka ta yi ruwan ƙwallaye, ita kuma Canada, Bosnia and Herzegovina ta riƙe ta, ta mata taurin kai, ta mata riƙe ta kunnen doki da ci ɗaya da ci 1-1.
Ta yi kunnen doki ɗaya da ɗaya. Da ƙyar ma ta zare ƙwallon.
Wanda kuma kaga wasa ne da ya ɗauki hankali. Akwai shi wannan ɗan wasa Ismaila Kone wanda yake wakiltar ƙasar Canada.
Ɗin wannan Senegal ko?
Dan asalin ƙasar Ivory Coast ne.
Ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast, wanda mutanenmu da yawa da suna kallon sa a matsayin a dai Cote d'Ivoire tasa yake ko kuma wata ƙasa dai a Afirka.
Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire.
Katsan sai aka tsince shi a wannan ya taka rawa ƙwarai da gaske, ya yi ƙoƙari.
Ya canja a ƙasa.
Kaga dai matashin ɗan wasa ne kuma baki ne mai asalin Afirka, amma ya yi wannan ƙoƙari ya zama shi ne ɗan wasa da ya fi kowa bajinta a cikin wannan wasa.
Ni da na ga jadawalin 'yan wasan na yi tsammanin Alphonso Davies shine zai zama zakaran 'yan wasa na ranar. To amma ka san dama ita ƙwallo, musamman ma yadda shi wannan yake dan wasan gaba, shi kuma Alphonso Davies ɗan wasa ne na baya, dole zaka samu bambanci da kuma wannan ɗin kai da kawo a cikin filin wasa.
Bambanci. Na'am.
Kuma Tijjani, duka dai kafin mu je ga wasan da za a buga a yau, akwai abubuwa da labari ne da kusan ya mamaye dukkanin kafafen yaɗa labarai na zumunta na zamani da sauran na gargajiya da muke da su. Wato yanda aka ce ɗan wasan ƙasar Ghana Thomas Partey, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, aka hana shi shiga ƙasar Canada.
Aka hana shi.
Canada ba ma Amurka ba, za a iya cewa Canada ita ma wataƙila ta aro irin kama karya da Amurka take yi a gasar kenan. Duk da yake wasu dalilan, wasu abubuwa ne na ɓoye da bayanai, amma dai sai nake ganin idan mutum ya zo zai shiga rigar wannan gasar cin kofin duniya, ya kamata a ɗaga masa kafa, tunda ba wata ziyara zai kai ta ƙashin kansa ko ta kasuwanci ko ta abu ba, ga abin da zai kai shi. Ya kamata a ce ya samu abin da bature ke cewa waiver, an ɗaga masa kafa ya iya wucewa.
An ɗaga masa ƙafa.
To dai muna ta kallon kuma irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa duk yawanci 'yan Afirka.
Amma baka ganin laifin sa, wato zargin da ake masa yana da alaƙa da tuhumar da ake masa na baɗala, kuma a kotu su suna ganin cewa ba za su bar mai laifin shiga ba.
Na Maganar cewa ana zargin sa da laifin baɗala, abin da ya shafi kamar fyaɗe ko da ake zargin sa.
Da baɗala.
Amma ba har yanzu ba mai laifi ba tunda yana kotu. Za a iya zuwa a gama kes a ce ba a same.
Ai ka san
Mun ga yadda ya faru da Mendy, dan wasan ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya je prison ma ya yi shekara da shekaru.
an yi mai irin wannan zarge-zargen sannan kuma aka gama
Daga baya aka wanke shi.
A ƙarshe kuma aka zo aka wanke shi, ba shi da laifi.
Ba shi da laifi.
Ina ganin mutum ba za a hukunta shi akan abu kaza ba har sai kotu ta gama tabbatar da.
ƙwarai da gaske. A gaskiya ni ma TJ bana goyon bayan irin wannan tunanin na wai saboda yana da laifi ne ai yasa aka dakatar da shi. A'a, ya kyautu a ce sanannen dan wasa irin Thomas Partey wanda ya ba da gudunmawa a Ingila ba a da Ingila da sauran ƙasashe wanda suke na Turai, ya daɗe a wannan yanki kuma yana fafatawa a wannan yanki, ya kamata a yanzu dai da ya zo a ce an bashi wannan damar ko dan a nuna martabarsa da kimarsa a harkar ƙwallon kafa.
Na'am.
To kaga har an fara samun mutane irin su Muhammad Abu Tareka sun fara
Sun ba da sun martani.
ya wuce martani, suna kalubalanta irin waɗannan abubuwan da suke faruwa.
Musamman ma ita ƙasar Amurka.
Mun ga yadda aka mayar da Umar Artan, mun ga yadda aka yi wa 'yan wasan Senegal, yanzu ga
Na Senegal. Ga 'yan wasan
Thomas
Thomas Partey.
Iran.
Kuma Allah kaɗai ya san abubuwan da za mu gani idan a ci gaba da gudanar da gasar.
Partey daga Ghana.
Kuma kar ku manta shekaru ɗin kamar ba wani yawa ne da su. Mun ga yadda ake gasar nan a ƙasar Qatar, yadda aka yi ta da jin daɗi, kowa da kowa.
Kowa ya ji daɗi yadda aka buga wasan sannan kuma
Kaga dai akwai 'yan dokoki da aka sa na watakil hana shiga da barasa cikin filin wasa da waye, amma a ƙarshe duk wanda suka zo daga duniya daga wurare sun ji daɗin yadda aka gudanar da gasar da walwala da sauransu. Amma wannan karin gaskiya a Tijjani ina ganin bayan an gama gasar nan zaka ji irin maganganu da mutane za su ringa fitowa da su wanda suka je kallon wasan da 'yan wasa da sauransu.
Akwai kalamai da za a fitar a kai. Na. To Abubakar, akwai irin zakakuran 'yan wasa na Canada, musamman Folarin Balogun, ana ganin ɗan Najeriya ne shi ma ya sa Canada riga. Kuma jiya ya zira ƙwallaye guda biyu.
Ya sa wa Canada ya sa wa Najeriya ya sa wa Canada riga sannan dama ba wani Fola a sunan ma na farkon
Ai Tijjani Abubakar, kana tare numfashin ka kana jin Balogun ba. Bere ne. Folarin
Folarin.
Folarin ai da sunan Yarbawa ne, to duka sunansa sunan Yarbawa ne.
Balogun ga Balogun kuma.
Sannan ya je ya buga wa Canada wasa kuma ya samu nasara da zira kwallaye guda biyu. Wannan yana ɗaya daga cikin wasarere ɗin da Najeriya take yi na barin 'yan wasan ta su tafi. Akwai irin su a Saka, su Ademola Lookman, Su wannan na Borussia Dortmund nake so in faɗa.
Abin da zan faɗa kenan. Akwai wata akwai wata ƙididdiga da na ga an fitar.
Suna da yawa 'yan wasan da suke a wasu ƙasashen suke buga ƙwallo, sannan kuma a nan muna ta kwamfar irinsu irinsu. To irin wannan abubuwan gaskiya Najeriya ya kamata a ce an dawo an kalla, sannan kuma an duba tunanin yaya za a yi a maintain din 'yan wasan da muke da su wanda suke buga ƙwallo a ƙasashen Turai. Ka dubi ƙasashe irin su Ingila, har ajiyewa su suka yi saboda suna da wasu, kuma har walau a cikin wanda suka ɗauka ɗin,
Ga su Musiala, Jamal Musiala na Bayern Munich shi ma ɗan Najeriya.
Labarin da nake son baka kenan, tim guda tim guda na gani 'yan Najeriya wanda suke dukkaninsu a ƙasashen da za su wakilta a wannan gasar cin kofin duniya ta 2006 suna cikin 'yan wasan
wanda suka ajiye ɗin na Ingila key players ne.
Manyan wasa.
11 farko. Kaga kana magana Musul Jamal Musiala yana Germany, Eberechi Eze yana Ingila,
Jamal Musiala
A Ingila.
kuma yana cikin dole yana cikin 11n farko.
Bukayo Saka,
Ga Bukayo Saka, in ka koma irin su Tomori, in ka gashi shi wannan Folarin Balogun da yake ƙasar
Folarin wannan Canada.
Canada, suna nan da yawa Abakar. In aka ce lissafo su za a yi.
Abun takaici ne idan aka tsaya ana gaya wa 'yan Najeriya cewa akwai 'yan wasan su wanda sun yi shura sun yi
Tim guda na gani mutum 11, hatta irin su wannan dan wasan Manchester City nan da yake buga a ƙasar Switzerland,
daku
ba Doku ba, wannan dan wasan bayan nan.
Ba duk ba. Nathan Ake.
na cin aiki.
Ba ake ba, ɗayan
Wanne kenan?
yanzu yana Inter Milan, na manta sunansa.
Za mu tuno shi in Allah ya yarda.
Za mu tuno, mun tuno za mu faɗa.
Za mu yauwa.
To ire-iren su suna nan da yawa.
To kusan a iya cewa jiya an tsinci gawa fa a ƙasar Mexico duk da filin wasan da Iran take atisaye a cikin mota a leda. Wannan ya ka kalli wannan abu, Abubakar?
Wato ka gane ko, Amerika ba za ta iya barin a ƙasar Iran ta buga abin da ya kamata a gasar cin kofin duniya ba. Za a ringa zuwa da abubuwa kala-kala domin ganin an kawo wa 'yan wasan tsaiko ko an kawo wa ƙasar tsaiko ko ma a kawo wa gasar tsaiko, musamman ma akan ita wannan ƙasa ta Iran. Saboda hamayyar ta yaƙin ai har yanzu bata lafa ba, sannan kuma har yanzu Trump yana neman hanyoyin da zai bi wajen ya daƙile wa'annan 'yan wasa. Ni abin da na ma fi jin tsoro shine a shigowar a 'yan wasan Iran America, shin da wace irin fuska magoya baya, kaga su ba su da magoya baya, magoya bayan America ne za su tarbe su, to da wace irin fuska za a tarbe su?
Abubakar,
Shin akwai tsana, akwai kalamai irin wanda ka san turawan nan za su ringa gaya ma magana suna ana yin wasa wanda duk sai ya daƙile ma karsashin ka. Dama already an riga an daƙile masu karsashin su tun daga lokacin da aka ce ba za su shigo su ɗau atisaye sannan su yi wannan ba. Kuma magana tsintar gawa, wannan bincike shi zai faɗi yadda abubuwa za su kasance, saboda yanzu kai ba za ka yi alƙalancin cewa ai wannan gawar daga ga wajen da ta fito ba, kawai dai an tsince ta a mota ne. Za ta iya yawwa yawwa, za ta iya kasancewa kawo ta aka yi, za ta iya bincike
A Tijuana ne, birnin Tijuana na Mexico. Yanzu haka sun ce suna gudanar da bincike tunda a cikin mota ga nan ita a cikin leda.
a leda.
Har ma irin kamar ta fara ruɓewa. Kaga alama ba kawai an ajiye ta kamar an ce motar ma ta daɗe a wajen ajiye aka
Ba 'yan kwanakin nan aka
to akwai zai zama akwai tunani masu yawa akan wannan lamari.
kanta.
Za ka iya zargin cewa wata wato kutun gwila ce ake so a kullawa ita ƙasar Iran, a ce ita ce ta kashe wani ko gashi ta fara kashe mutane, ai tunda ta fara da haka ma kafin ta buga wasannin cikin rukuni, ya kamata a ce an sallame ta daga gasar don ba a san me za ta iya zuwa jiya da ba.
Iran.
Kuma duk da yake a gefe guda, Abubakar, yadda kake maganar shi wannan rikici tsakanin ƙasar Iran da Amurka da kuma Isra'ila yana ci gaba da faruwa. A jiyan nan Trump yana magana cewa ana ganin kamar an kawo ƙarshen wannan rikici. Ya gamsu cewa shugabannin Iran, musamman wannan shugabanni su Ayatollahi ɗin nan nasu masu yawa, yana ganin ya ce shugabansu yana ganin ya zai amince da yarjejeniyar da aka kulla, amma a gefe guda kuma shi Trump, the same Trump, yana kullo kutun gwila. Hatta wayannan magoya baya, Abubakar, da ake ƙoƙarin a hana su yan magoya bayan ƙasar Iran su shiga su je su kalli wasa a can Los Angeles, inda a nan ne ƙasar Iran za ta buga wasanninta. Kutun gwila ce ta ba za su samu magoya baya ba, wannan karsashin da ake samu a rage shi.
Ana so a ɗan rage shi.
In ya so su
Na'am.
an ma rage
buga wasan ba su da karsashi, ba su da ƙwarin gwiwa da ya kamata, a zo kuma ma a cire su watakila. Kagan aka cire su shikenan, shi Trump da sauran burin su ya cika.
su kenan, dama abin da aka so kenan, sun riga sun tafi, burinsu ya riga ya ci.
Amma dai ina mai tabbatarwa da masu sauraro da ku kanku, mutanen Iran mutane ne masu taurin rai. Duk yanda kai zaka
Kwarai da gaske. Za ka daƙile su, ba su daƙile ba.
tasgada su ko zaka daƙile su, zai wahala su daƙile.
Na'am. Muhammad, kafin mu tafi wajen Abubakar batun satar da aka wa Ingila jiya, masu sauraro kada ku manta kuna sauraron shirin gasar cin kofin duniya na shekarar 2026 daga na tashar da Freedom Radio da kuma Dala FM kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta, wato Freedom Radio Nigeria da kuma Dala FM za ku same mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Abubakar, na dawo gare ka. Jiya Ingila kusan an ɗauke musu
An yi wa Harry Kane shi baran da bai a ƙasar A ƙasar
Harry Abun mamaki.
A ƙasar Amurka.
Amurka.
Eh, Abun mamaki.
Ce an zo an yi ina ta anan da ake irin
Eh, wannan sai ka ce a filin wasa na Maha, ba za ka kai shi filin wasa na Sani Abacha ba ma ai.
Gaskiya kamar a Maha ake wannan abun. Abun ya bada mamaki, hasali su kansu 'yan wasan su ma sun sha mamaki. Ya za a ajiye kayan ƙwallo, takalma da kuma sauran abubuwa na buga wasa, a ce kuma an nema an rasa. Gaskiya yana nuna cewa babu tsaro na farko kenan, sannan na biyu kuma akwai rashin sa ido ga su jami'an.
Ko da yake an ce ai daga mota ne a kawo kayan zuwa cikin filin wasan, daga nan ne aka nema aka rasa, amma yanzu haka an kama mutum biyu ana bincike a kai.
Tsakanin su ne kenan za a bincike. Ya nasu ya nasu. Muhammadu, ina gani ba mu yi magana akan wanda ya lashe ne nasarar lashe kati na
Kafin nan ita wannan sata da ake, an yi zargin irin a wurare irin na Qatar lokacin da ake ta baya, an yi hasashen irin waɗannan abubuwan
zai faru, kuma gashi bai faru ba. Ko da ke kasan wannan sata ba ita ce ta farko ba. A shekarar 1966 an taɓa ɗauke gasar cin kofin duniya a ƙasar Ingila, amma daga baya wani kare Pickles shine je gano wannan. Sannan kuma a shekarar 1983 an sace kofin duniya na Brazil, har yau ba a gan shi ba, ana tunani an narkar da shi, har yau an nema an rasa.
An nemi shi an
An rasa a shekarar 1983. Kusan ga ayi cewa ba wannan ba sabon abu ne ba a ƙwallon.
Kawai dai amma daga wancan lokacin zuwa yanzu ya kamata a ce lokaci ya canja, kuma irin abin da ya faru a baya bai kamata ya zo shigen irinsa ya faru a gaba. Abubuwan kunya ne da bai kamata a ce an maimaita su suna faruwa.
Na'am. To kusan mu tafi kai tsaye shafukan namu na sada zumunta mu ga tunda akwai wanda za su ci kati a daidai wannan lokaci. Abubakar.
Abubakar kamar yana so ya magana akan jiya.
Akwai na katin da aka dinga neman mai wanda ya nasara katin
Wanda ya lashe kenan.
Kana da lambar ne ko za ka
A'a, babu lambar, sai dai mu gaya mai cewa ya ƙara bibiyan ma shafin ko kuma ya buɗe wayar tasa tunda kun ta kiran wayar.
Amma ya san shi ne?
Eh?
Ya san shi ne?
Kamar kuna da sunan sa a hannun ku.
To, kusan a iya cewa wanda ya lashe kofin katin nan Insha Allah a jiya za mu kira shi kafin mu karkare a cikin wannan shiri da zarar mun nemo sunansa.
A jiya.
Na Abubakar, idan an samu dama mu tafi shafin namu na Facebook mu ji wanda za su samu nasara.
To Yanzu dai fatan alkhairi ne, sai kuma masu yi wa Portugal wato fatan nasara lashe kofin duniya, wato Naziru Inuwa mai Real Madrid ya ce yana wa Real Madrid fatan lashe wannan kofi.
Sai muka dawo. Na.
Sakon su Safiyanu A Zakariya shi ma fatan alkhairi ya ce Ashiru Malam Uba shi ma ya mana fatan alkhairi da Musa Adam yake cewa wannan batutuwa da ake tattaunawa yana jin daɗin su.
To, Yusuf Sani Sabga shine wanda ya lashe katin jiya. Idan har ya ji mu a lambar sai buɗe 07026148185 shine wanda ya ci sa.
Kuma tun jiya muke ta neman sa domin a yi magana da shi kafin a tura masa, amma an kasa samun sa.
An kasa samun sa.
To yanzu
Kuma Tijjani, kada mu manta, har yanzu wannan shiri ƙofar sa a buɗe take ga masu son su shigo ɗaukar nauyin shirin domin tallata
ɗauki nauyin shirin Tunda tun daga farko har ƙarshe sai an tike magariyar shirin a cikin wannan gasa.
Zafi kwana 30 muna gabatar da wannan shiri.
Na'am.
Don haka duk wanda yake da sha'awa ƙofar sa a buɗe take, sai ya zo ya samu su Malam Aminu Bello, sashen kasuwanci kenan, ya zo a daidaita da shi.
Na'am. To akwai Qatar da Switzerland ƙarfe 8 na daren yau, sannan kuma ƙarfe 11 akwai Brazil da Morocco. Muhammad Sani, ga wasa tsakanin Qatar da Switzerland.
To, tsohuwar mai masaukin baki kenan. Yanzu zan binciko maka sunan ɗan wasan Najeriya da ɗazu nake.
To kafin ka binciko, Abubakar, mu tafi, ya kake ganin wasan Brazil da Na Manuel Akanji mai kitso kenan.
Manuel Akanji. Eh.
Shi ma to ai Switzerland yake buga.
Eh, Switzerland yake buga kuma gaskiya wato Tijjani, Switzerland fa tana da 'yan wasa. Kaga akwai su Ndoye a cikinta, akwai irin su wannan ɗan wasan Granit Xhaka, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal da Bayer Leverkusen, kuma yanzu haka yana Sunderland, kuma har yanzu yana abu nan. Duk da yake ita ma Qatar ɗin ba za a bar ta a baya ba, tana da 'yan wasa. Kasan tana shirin ta zamana ta mamaye ƙasar Afirka a abin da ya shafi ƙwallon ƙafa ne. Don haka tana yin shiri sosai da sosai. Kusan tuni ta samu tana cikin ƙasashen da su karɓi bakuncin ita wannan gasa a shekarar 2030. Tana cikin ƙasashe guda uku da su karɓi bakuncin wannan gasa: Portugal, Spain da kuma ita Qatar.
Kaga kusan mai horarsa su Lopetegui Lopetegui shine zai jagoranci wato Qatar kenan, yayin da shi kuma Murat Yakin zai jagoranci wa Switzerland.
A Morocco nake so in ce.
Kaga dukkanin su kusan ake cewa musamman Lopetegui ɗin shi gogagge ne a harkar, kuma gashi a Horarwa.
Mai horarwa ba.
Na. To Abakar, ya kake ganin wasan Brazil da Morocco?
Wato rukuni na ca kenan na gasar cin kofin duniya, ana ta ci gaba da tafiya. Wasa ne wanda tun da aka fara gasar cin kofin duniya ba a buga wasa ne kamar sa ba. Duba da ita wannan ƙungiya ita ce kusan za a iya cewa ita ce ƙasa, ita ce zakaran nahiyar Afirka, sannan ita kuma Brazil a duniya ba kan wallasa ba ce, ita ce take da zakakuran 'yan wasan da duk duniya idan suka fito kowa yana shakkar su, ko a ce kowa yana mararin ya ga yadda za su taka leda, duba da irin sanayyar da aka yi musu ta buga wasa da basira da kuma ƙwaƙwalwa wajen yanka da kuma kai ƙwallo gaban raga. Akwai 'yan wasa irin su Hakim da Ashraf Hakimi da kuma Ibrahim Diaz, wanda su ne suke goya wannan ƙungiya ta Morocco. Duk da a cikin wasan ƙasar Brazil ana ganin dan wasan ta, ko in ce jagoran 'yan wasan ta, wato Neymar Junior, an tabbatar da cewa ba lallai ne ya buga wasan yau ba, saboda har yanzu bai gama murmurewa ba. Amma group stage gaba ɗaya an ce ba lallai ne ya wasan rukuni ba lallai ne ya buga kowane wasa ba. Duk da haka ba za ka ce Brazil ba za ta iya yin wani abun a zo a gani a wannan gasar ba, tunda da farko ma babu ma Neymar din a cikin rukunin 'yan wasan, kuma tabbas akwai 'yan wasa waɗanda za su iya goya Brazil har su kai nasara. Duba da a gaban nan ka san yadda gaban su take, akwai su Vinicius Junior, Rodrigo, ya yake da suna dan gefen nan na Real Madrid?
Rodrigo ba a tafi da shi ba, sai dai ka yi maganar Rafinha na
Rafinha da Endrick, wanda ake ganin Endrick zai taka rawar gani a gasar cin kofin duniya a wannan shekarar. To tabbas wasa ne wanda zai fi ɗaukar ga Cunha, ga yawwa, ga kuma Paqueta, duka 'yan wasa ne.
Shi kansa Mazraoui ai ana ganin shi ma zai taka abin rawar gani, ga Bono shi ma na Morocco, kuma kaga sun zo wasan kusan dab da na kusa da na
Bono mai tsaron raga ba.
Kwarai da gaske za su buga abin da za su buga, amma ka san a wasa ne wanda za a yi shi kare biri kare jini biri jini, duba da ita ƙungiyar ta ƙasar Morocco, kamar yadda Dazu Muhammad Sani ba yake cewa 'yan wasa duka na Larabawa suna yin bal ne da zuciya gaskiya, da gaske suke buga ƙwallo, so za su yi duk yadda za su yi domin ganin sun kare mutuncin nahiyar Afirka da ƙasar su ta Morocco.
Kusan a iya cewa lokaci ya ci mana a daidai wani lokaci, me za mu karkare da shi, Muhammad?
To ni ina ganin wannan wasa tsakanin Brazil da ƙasar Morocco wasa ne da za a kai ruwa rana a cikinsa, kuma ba za a samu yawan ciye-ciye masu yawa ba. Na fi ganin za a iya tashi da ci 2-1, Brazil tana da 2, Morocco tana da 1, saboda an yi amfani da abin da yake a zahiri. Don ka kalli yadda jadawalin 'yan wasa da aka fito da su a ƙasar Brazil ɗin, da lokaci ma da na iya lissafo su, abin zai baka cewa lalle lalle za a kai ruwa rana a shi wannan wasa.
To Abubakar, me za ka rufe da shi?
Abin da nake so in ƙara tunawa masu sauraron mu shine za ku iya hasashen yadda wasa zai kasance kamar yadda Muhammad Sani Uba ya yi. Duk wanda ya nasara yana da katin ₦2,000 a kan shafinmu na Freedom Radio Nigeria ko a na Dala FM Kano. Duka idan kuka rubuta za mu bibiya, sannan kuma za mu faɗi wanda ya nasara idan mun zo shiri na gaba.
Na. To masu sauraro, a daidai nan za mu dakata, in yi alabarshi a gobe ma dawo. A madadin dukkan abokan aiki, musamman Abubakar Tijjani Rabiu da Aminu Halil Tudun Wada da kuma Zainab Aminu Bakori. Aminu Bello shine jagoran shirin, sannan sai
Muhammad Sani Uba.
Abubakar Musa Labaran nake cewa ci gaba da kasancewa.
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukunta da kuma Amina Abdullahi da Kano da Dala FM da ta sada mu da ku a daidai wannan lokaci, ne Tijjani Adamu da kuma shi kansa Adam da ya sada mu da ku a cikin shafin kan na sada zumunta, nake cewa a ci gaba da sauraro lafiya.